Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Hadisi daga al-Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa aljannatu mahfufatun bil makarihi was sabri, faman sabara ala al makarihi fi dunya dakhala al janna. Al-Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa aljanna tana kewaye ne da ababen ƙi, sannan tana kewaye ne da haƙuri. Ma'ana matuƙar mutum yana hankoron aljanna yana so ya shige ta, to sai ya fuskanci ababen ƙi da baya so. Ababen ƙin nan na talauci ne, na tsangwama ne, na abubuwan da suke kama da haka. Sannan idan mutum ya yi haƙuri ya daure daga waɗannan jarabawowin da za su fuskance shi, to kai tsaye zai shiga cikin aljanna. Shi yasa Imam ya ce aljannatu mahfufatun bil makarihi was sabr, faman sabara ala al makarihi dakhala aljanna. Duk wanda ya dauriya daga tsangwamin masu tsangwama, daga cutarwar masu cutarwa, saboda kawai yana bin tafarkin Allah, matuƙar ka daure kai haƙuri, to ƙarshen natija inda za ka isa shine ina? Shine aljannan Allah Maɗaukakin sarki. Wanda bil aksi in mutum bai haƙuri bai daure ba, ba zai kai zuwa ga wannan natijar ba. Akwai wata rana wani bawan Allah ya kasance bai da lafiya, kuturu. Wani marwaici ya rawaito wannan kisa, yake cewa na zo zan wuce sai na ga wani bawan Allah kuturu yana fama da matsanancin rashin lafiya, yana kan titi a kwance ba mai kula da shi. Marwaicin ya ce sai na tausaya mai, sai na kusata zuwa gare shi, na ɗaga kanshi, na sanya shi akan cinya na, ina maganganu, ina cewa yaya zai kasance cikin wannan halin, ina wasu maganganu. Ke cewa amma abun mamaki, saboda dauriya da kuma haƙuri da bala'i na wannan bawan Allah, yana ɗago kansa, abin da yake ce min shine wannan wani bawa ne yake so ya shiga tsakanina da mahaliccina. Allahu akbar. Wato yana da suka cewa wannan halin da yake ciki jarabawa ce ta Allah, wani imtihani ne da Allah subhanahu wataala yake mai, domin idan ya cinye ta zai ɗaukaka shi zuwa ga wani matsayi abin girmamawa. Amma kuma ga wani ya zo yana so ya raba ni da wannan matsayin da Allah subhanahu wataala yake so ya kai ni zuwa gare sa. Ajib, ku duba ƙarfin imani ɗan uwa. Lallai yana da kyau ko da wani lokaci bawa ya kasance mai haƙuri da dauriya da kuma sallama lamuransa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin shi ne kaɗai majibincinsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.